Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau maganganun da za mu yi tabbas maganganu ne waɗanda idan kuka tsaya kuka saurara ko kuka fahimta ko kuma mu ce kuka tsaya kuka ji, tabbas abin zai matuƙar baku mamaki. Domin maganganu ne waɗanda sun sha bamban da irin wanda muke kawo muku. Wannan maganganu ba kowane maganganu ba ne, maganganu ne ɓangaren jarumi Adam A. Zango da kuma ɓangaren wannan babban malami wato Sheikh Aminu Daurawa. Domin maganganu ne wanda tabbas akwai ruɗarwa kuma akwai gigitawa kuma akwai tashin hankali a cikinsu. Sai dai tabbas maganganun waɗanda wasu ne suke nema su ƙulla wannan rigima. Kuma shi kansa ta wani gefen za mu iya cewa jarumi Adam A. Zango yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya wanke kansa a cikin wannan tafiya. Sai dai an ce kash, ɗan adam tara ike bai cika goma ba. Idan muka waiwaya ta ɓangarurrukan mawaƙa da kuma jaruman fina-finai, idan ba ku manta ba, akwai mawaƙan da yawa waɗanda ba sa jituwa da malaman addinin Musulunci, domin su malamai sukan yi musu wa'azi kuma sukan gaya musu gaskiya, sai dai su wasu mawaƙan ba sa iya ɗauka hakan kuma ba sa taɓa yadda da hakan. Hakan ne yasa wasu mawaƙan sukan yi waƙa domin habaici ko kuma zagi ko cin mutunci ko kuma wani abu makamancin hakan akan wasu malaman. Idan ba ku manta ba, akwai takaddama da yawa wacce ta taso kuma ta jajjanyo ra'ayikan mutane ta ɓangarorruka daban-daban, sai dai mafi yawancin rinjaye waƙoƙin Ado Gwanja sun fi kawo wannan abu. Kuma shi kansa jarumi Adam A. Zango waƙoƙinsa su kansu suna da ban mamaki, domin suna sa mata sukan raƙarƙasa kuma sukan rausaya kuma sukan girgice. Wannan dalili ne yasa wasu manya-manyan malaman sukan yi wa Adam A. Zango da kuma shi kansa wannan babban mawaƙi kuma jarumi wato Ado Gwanja wa'azi. Amma ba wai iya su kaɗai ba, akwai mawaƙa daban-daban kamar idan muka ɗauko Nura M Inuwa, Hamisu Breaker, Usaini Danko, Umar M Sharif, Alan Waƙa, Ali Jita, Nazifi Asnan da kuma ragowar ƙananan mawaƙa irin su Auta da dai sauransu. Akwai su da yawa waɗanda malamai suna yawan yi musu wa'azuzzuka, inda akwai malamin ma da ya taɓa kama sunan wasu mawaƙa daga ciki, inda idan ba ku manta ba, akwai malamin da ya taɓa kama sunan Nura M Inuwa a cikin wa'azinsa domin tunatarwa da kuma wa'azantarwa, inda yake cewa tabbas Nura M Inuwa yana ɗaya daga cikin waɗanda suke.